Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Mutane suna cece kuce da Allah wadai akan wannan bidiyo da ya fita na Hamisu Ɗan Iya da kuma su Hamisu Breaker da kuma su kansu 'yan Kano ɗin gabaki ɗaya. Wanda mutane da dama suke kallon cewa 'yan Kano ɗin yanzu haka sun zama 'yan mola, sun zama 'yan barandar Hamisu Breaker. Duba da yanayin irin ɗaukakar da Allah Subhanahu wata'ala ya mai, musamman yanayin yadda ake hango Hamisu Breaker a kwanakin baya cewar ya kwanta. Sai kuma aka sake ganin Hamisu Breaker yanzu haka ya sake tashi da sababbin waƙoƙinsa waɗanda suka waɗe duniya da kuma social media, wanda hakan ya matuƙar bawa jaruman masana'antar mamaki. Haka zalika ya matuƙar bawa mutane waɗanda suke nagari, waɗanda suke ba su shafi masana'antar ba, su ma haka suka hau mamaki a dangane da yanayin yadda ajin Hamisu Breaker ya ƙara yin sama, kamar yadda ake tunanin da Hamisu Breaker ya yi ƙasa. Lalle wannan abin al'ajabi ne, wannan kuma abin a jinjinawa mawaƙin Hamisu Breaker ne, don haka su ma suka fito da nasu irin salon na jinjina mai. To kafin dai mu je mu ga me suke yi da kuma jin labarin, ku biyo mu da subscribe haɗu da ƙararrawa. Hakika mawaƙi Hamisu Breaker ya yi gamtakatar wajen yanda yanayin yanda 'yan Kano suke mai maula da kuma yi mai kirari irin wanda yi ma yake yi wa mutane a cikin waƙoƙinsa. Duba da yanda Hamisu Breaker yanzu haka ya samu ɗaukaka, ɗaukaka wacce irin wacce ake so a samu. Duba da irin yanda ake hango cewa mawaƙin Hamisu Breaker ya yi ƙasa a kwanakin baya, wanda yanzu kuma sai aka hango shi ya sake yin sama. Wannan al'amari al'amari ne kawai na sai dai a barwa Allah. Duba da yanayin yanda Hamisu Breaker yanzu haka ya ƙara yin sama, amma sai dai mutane suna cewa ai saman Hamisu Breaker ba ta Allah da Annabi bace. Saman Hamisu Breaker irin hirin da suka yi wa mutane ne shi da Rakiya Musa yasa har yanzu Hamisu Breaker sunansa yake fomin. Ba don haka ba, ko da ya saki waƙoƙinsa babu wani inda za su je. To amma mawaƙi Hamisu Breaker ta ɓangaren sa fa, mu muna ganin cewa kawai saboda waƙoƙinsa suna daɗi ne kuma saboda ya iya yasa ake bibiyarsa, a cewar wasu mutanen waɗanda suke masoyan Hamisu Breaker na haƙiƙa. Waɗansu kuwa su fa sun ce ba za su yarda da cewa Hamisu Breaker shi ya nuna wa duniya cewa ba zai ƙasa ba, amma sai dai waɗansu kuma sun yarda da hakan, duba da irin yanayin yadda ake zargin cewa hirin fim suka yi mutane shi da Rakiya Musa domin ya ƙara ɗaukakan da kuma suna, sannan ya zo ya saki waƙoƙinsa da ya tanada. Sai kuma ilai hakan ya faru, wanda mutane suke ta cece kuce akan jarumin Hamisu Breaker. Amma su dai 'yan masana'antar industry wato Kano suna ƙara wa Hamisu Breaker ƙarfi ƙwarai da gaske wajen ganin cewa ya ci gaba da abubuwan da yake, su suna tare da shi 100%. Don haka Hamisu Breaker shi dai yanzu ya yi gamdakatar kuma ya saki waƙoƙinsa kuma sun karɓi. Ga dai bidiyon da sai Hamisu Ɗan Iyan suke mai bambaɗanci. Wannan shine bidiyon sa Hamisu Ɗan Iyan da kuma irin bambaɗancin da suke wa mawaƙin. Ku ci gaba da mana comment da liking.